Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙanwar Matata, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tana ta kiran mamanta da babanta Ada da Salman, tana roƙar yafiyarsu. Bata daɗe tana maganar ba komai ya tsaya, yayin da jini ya dinga fita daga jikinta tamkar an buɗe famfo. Dudduba ta malam yayi ya ga babu, ai bai iya ce musu komai ba, ya bar gurin ya yi gidan mahaifinta. Nan ya bar mata suna koke-kokensu har da masu ihu. A ranar da Hafsat ta mutu, a ranar Habiba da Jamsi suka mutu murus irin mutuwar da Hafsat ta yi. Gari ko ta ina an gigice, bala'in ya fi ƙarfinsu. Don a washegari da mutuwar Safara'u da Bintalo aka karya. Da shi aka karya, don haka suka koma ga Allah. Masallatai masallatai aka duƙufa addu'a, kowa tsoron kowa yake yi a Gimba don gudun masifa. Iyaye suna ta kafa-kafa da 'ya'yansu. Ada sai da ta zauce a mutuwar Hafsat. Haka mamansu duk ta canza kamanni saboda rama da kukan irin mutuwar da ‘yarta ta yi a kan tsafi. Ta yi kuka har ta gaji, da ƙyar take haɗiyar ruwa, nan ma sai ‘yan uwanta ne suke tilasta ta da nasihohi. Babansu ma yadda mutuwar Hafsat ta zo musu a bazata ya dake shi. Shi kaɗai yake zama a ɗaki ya yi ta kuka. Ya ma rasa wace iriyar addu'a zai yi wa Hafsat. Bakinsa dai ya fi maimaita "Na yafe ki, Allah ya yafe ki." Salman bai yi tsammanin mutuwar Hafsat za ta ɗaga masa hankali ba saboda azabtar da shi da ta yi, amma sai ga shi har da rashin lafiya, idan ya zauna shi kaɗai kawai sai hawaye har aka share zaman makokinta. Biyu ne kawai daga cikin Tenkakus suka tsira cikin waɗanda ba su ba da iyayensu ba, Hadiza da Indo. Su ɗin ma tsayawa sosai aka yi da addu'o'i ba dare ba rana har Allah ya karɓa. Duk tsafe-tsafen Zafirat ya dinga koma mata yana zama mata bala'in da ya girgiza ta, dole ta janye daga zubar da jinin mutanen Gimba. Ta share su a tarihinta ta fuskanci wani gurin. Amma abin har ya zama abin tsokana a garin Gimba. Sai yara su dinga cewa ga 'yar Senegal, sai a ruga da gudu. A rasuwar Hafsat ne su Dizar suka zo ta'aziyya wa Ada. Yadda suka ganta sun tausaya mata don sai da aka mata ƙarin ruwa. Kuma a lokacin aka gano tana da shigar ciki a jikinta, sun yi ta taya ta kuka. Dan ta ba su labarin yadda abin ya faru, duk tsoro ne ya kama su, sun ƙudiri cewa a aurensu da yake shirin zuwa ba za su taɓa shan abin da wani ya haɗa ba sai sun ga yadda ake komai da idanunsu. Gudun faɗawa tarkon hannun 'yan sikiro. After 4 months, lokacin mutuwar Hafsat da abin da ya faru a Gimba ya zama tarihi, don hankali ya kwanta. Ba a sake samun wata ɓaraka makamanciyar wancan ba, an saki jiki ana walwala kamar yadda suka saba. Sai dai mu ce masha Allah. Daga kicin ta fito riƙe da plate da cup, ta shiga falon da sallama, yana zaune sanye da jallabiya. Yana danne-danne a wayar shi, ya amsa sallamarta. Tare da kallon ta ya murmushi ya ce, "Sannu ‘yan mata, ke dai ba kya gajiya da hidimar ya Salman ɗinki, duk da wannan cikin da yake yawan saka ki kasala da bacci." Murmushi ta ita ma ta zauna a kusa da shi ta ce, "Wa nake da shi kamar ka ya Salman? Kai ma ai ba ka gajiya da ɗawainiya da ni. Ko barci kake idan na motsa sai ka farka ka ji me ke damuna, to ni kuwa me zan ce maka? Ki ce Allah ya bar ni da ke har gidan aljanna. Amin my love." Suka ƙure juna da idanu suna murmushi, ita ta fara janyewa ta fara zuba masa abincin da ya fara bulbule masa hanci da ƙamshi. Yana cin abincin yana ta santi, Ada tana masa dariya. Ta ce, "Wai kai yaushe za ka bar wannan santin ne?" "Ba rana," ya yi saurin cewa. Sannan ya ɗaura da cewa, "Amma zan rage idan aka fara kira na baba." Dariya ta ce, "To bari in sa maka waigi." Murmushi kawai ya ce, "Kin ga saboda wannan ma kawai ba zan iya barin ki ki kwana a bikin su Dizar ba. Haba my love, na san ka da kirki ai za ka bar ni. Ko?" Ta marairaice, To tunda an yi min daɗin baki ba dole in bari ba, amma ni ma a can zan kwana." Jiya ta sumbace shi a kumatu ta ce, "Ina alfahari da kai mijina. Allah ya bar min kai." Amin ya ce, suka ci gaba da hirarsu cikin nishaɗi da farin ciki. To fa.
To masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labari. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Daidai ɗinmu kuma Allah ya ba mu ladan tare. Jama'a, idan hagu ta gagara a koma dama. A koma dama da wuri-wuri kar a haifi ɗan da ba idanu. Da Salman Hafsat ta kashe, tarihi ba zai taɓa yafe mata ba. Dole za a yi ta rawaito ta har kullum. Ku yi wa mazajenku biyayya, ku bi iyayenku, ku daina ƙazanta da son jiki. Ba ɗabi'ar muminai ba ne. Mata, ban hana ki saye-sayen tarkace ba, amma ga izina. Kuma wallahi ku san hakan zai faru a gaske. Ki ci abin da zai cutar da ke da sunan maganin mata, ki shiga hankalinki baiwar Allah. Son jikinku yake ja muku masifa. Allah ya shirye mu baki ɗaya. Amin. Ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru wanda za su faɗakar da ku kuma su nishaɗantar da ku. Mun gode.
Assalamu alaikum al'umman Najeriya. Shahararren mai maganin gargajiya na tarayyar Najeriya, marigayi Dr. Alasan ɗan sarkin Bakan Likoro, mai maganin gargajiya. Ɗansa Dauda Alasan yana sanar da al'umman Najeriya. Yana nan yana ba da magungunan gargajiya kamar yadda mahaifinsa yake bayarwa. Magunguna kamar haka: maganin ciwon ƙaba, maganin ciwon sikila, maganin yoyon fitsari, maganin ciwon HIV, maganin ciwon siga, maganin shan inna, maganin tarin TB, maganin ciwon kansa, maganin ciwon limoniya, maganin tarin fuka, maganin typhoid, maganin hawan jini, maganin ciwon asma, maganin ciwon zuciya, maganin farfadiya, maganin ciwon nono, maganin kwantaccen ciki, maganin basir mai tsiro, maganin gushewar hankali, maganin hakiyar ido, maganin fitsarin kwance, maganin ciwon mara, maganin basir mai sa ƙuraje, maganin ciwon haƙori, maganin ɗan kankare ciwon hannu, maganin ciwon ƙyanda, maganin ciwon haƙarƙari, maganin basir mai sa jini, maganin kumburin jiki, maganin basir mai kumbura ciki, maganin ciwon maƙoƙo, maganin ƙyasbi, maganin samun ciki, maganin shafan aljan, insha Allahu da sauran cututtuka. Za a same shi a gidansa a garin Likoro, unguwar Mato, ko ofis ɗinsa da ke Tarauni Yamma, layin Audu Dawakin Tofa, Kano, ko a wurare daban-daban, ko lambar wayarsa kamar haka: 07068850660 ko 09079773025. A iso lafiya.